Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku. To yau a cikin shirin namu da muke tattaunawa akan abubuwa da suka shafi zamani, wato sauye-sauyen zamani da irin abubuwa da sababbi da ba a sani ba da wanda kuma aka gansu yanzu da wanda ake kuma hararowa nan gaba za su iya zuwa kuma su tabbata. Tun da aka yi duniya aka yi ilimi, domin duniya ba ta tafiya sai da ilimi ɗin. Ilimin kuma bai wanzuwa sai a jikin ɗan adam ko kuma dai wani jiki da Allah ya so domin ilimin ya zauna, wannan kuma masu jikin su amfani ƴan uwansu masu jikkuna irin nasu. Hasali ma wasu iliman ma akan same su ne a waƴansu jikkuna ba irin naku ba. Bari mu bada misali, ni ɗan adam ne amma ina iya samun ilimi a wurin wani na wanda ba ɗan adam ba. Haka wani na wanda shi ɗan adam ne a ba ɗan adam zai iya samun ilimi a guri na ɗan adam. Haka Allah ya ƙaddara abin shi, kuma haka ya so, kuma haka ɗin yake wanzuwa. Malamai zaka ji sun ce ilimi gaba ɗaya aka tattara aka tattara gaba ɗaya zai koma gurin Allah subhanahu wataala, saboda dama shi ne ya ara mana ilimin. To ƙarshen abin kuma dai nasa ne. A cikin abubuwan da muke tattaunawa, musamman ma a cikin abubuwa da zamani suka kawo, mun tattauna wannan kuɗi na Pi da abubuwan da Pi ɗin ya tattaro, kuma masana suna ba da misalai da yanda zamani, Allah shine al-musawwiru, yakan cancanza abubuwa, kuma hakan ya ƙara tabbatar da sunan nasa ne na al-musawwiru. A shirin da ya gabata da muke tattaunawa da Malam Yusha'u Albani, Malam a cikin bayanan da muke ya tabbatar mana cewa akwai ababe na ƙarya da ƙarairayi waɗanda Turawa ko Yahudawa suka yi ƙoƙari suka shigar da shi ilimai, amma kuma waƴansu da Allah ya azurta su da ilimin suka zo suka ƙaryata su da littafin Allah, shine Alƙur'ani mai girma. Sun ce mutum asalin shi gwaggon biri ne, a'a kaza kaza kaza, amma Alƙur'ani ya ƙaryata su. To gab da za mu ƙarashe wancan shiri da ya gabata ni da malam, sai ya ambaci wani abu da yake cewa ai har ana ƙarya ana cewa wai da mutum daji yake bai ma san wuta ba sai kaza kaza. Malam ya ce duk wannan ƙarya ne. Sai na ce a to ko mu kanmu a makaranta primary school, a secondary school a wancan lokacin a haka aka karantar da mu, duk da dai ilimi na canzawa. In aka samu waƴansu da suka yi bincike sai a ijiye wancan tsohon binciken, sai kuma a gudanar da sababbin bincike, kuma haka za a ci gaba da abun nan. Amma akwai yiwuwan ƙila sababbin bincike da aka yi shine ya sa malam ya ce a duk wancan abubuwa tunani ne na waƴansu mutane da ba haka labarin yake ba, ba haka kuma abun yake ba. To in Allah ya so ya yarda, a wannan lokaci mun sake gayyato Malam Yusha'u Albani, ina so mu za mu ɗaura daga wancan bayani na malam. Karamakallahu, assalamu alaikum warahmatullahi. Ka shigo lafiya? Dangane da shimfiɗan da na yi, bana buƙatar ƙara maka wani bayani. Ka dai ji inda muka kwana, ga kuma inda nake so mu tashi insha Allah.
Salatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam.
To, bisa ga bayanunnukan da ka ɗan tsokaci a kai, haka ne abubuwan suke ta tafiya, kuma haka suke faruwa. Cewar asali wai su mutane ba su da wayewa.
Yawwa.
To jahilai ne.
Kalmar ma kenan, ba wayewa.
Saboda haka civilization an same shi ne bayan dogon shekaru. Saboda haka wawaye ne, jahilai ne, suna shiga cikin koguna nan suke kwana. Sannan wuta ma ba su san yadda ake haɗa wuta ba har sai suka gano ana haɗa dutse da dutse ne a buga, wani lokaci a ɗan sa wani abu kamar mai laushi haka.
Irin kamar abin da ya kama da auduga.
A ta murzawa.
A ta murzawa da sauransu. Ta hanyar haka ne aka samu suka gane yadda za a yi amfani da wuta. Muka ce wannan duk ƙarya ne. Shi Allah da ya halicci Annabi Adam
alaihi salam.
Su abin da ya sa kaga suke kawo irin waɗannan abubuwan cewar asalin mutum rami yake shiga, kogo da dutse, ko kuma a tona rami daga nan ne dai, ko har aka zo aka fara yin bukka, aka zo aka fara ɗan gini, aka zo aka ya zama abubuwa suka zama modern. To abin da suke ƙoƙari su tabbatar shine evolution. Shine abin da suke ƙoƙari su tabbatar da shi. Kullum Allah in ya yi maganar creation, wato sai su kuma suna ƙoƙarin su tabbatar da evolution. Don Annabi Adamu ai shi ne uban halittu gaba ɗaya, duk dai ɗan adam.
Ɗan adam nan.
To Adamun ɗin, shi Adamun ɗin da ya halitti, ya haifi mutane, daga evolution ne ya ta juyawa ta juyawa har ya haifi 'ya'yan? Wannan tambaya ne.
Ta amsan a bayyane yake.
To kuma Adamu ba haka ba ne. Allah ne da ya ce yana son ya kawo khalifa a bayan ƙasa. To lokacin da zai halicci Annabi Adamu, kun cewa ya kun faya kun, sai kawai Adamu ya kasance. Kamar kawai mutum kana zane fiw ka ga mutum a miƙe kawai. Haka Adamu fa ya zo duniya.
Bari tambaye ka malam. Ban sani ba ayan Qur'ani ne ko hadisi ne ko kuma a'a abin yake cewa sai da aka yi shi yana kwance gashi nan ba a busa mishi rai ba, har ko wane ne ya zo yana ƙwanƙwasa shi haka?
A wannan duk tatsuniya ne. Shaiɗan ne wai aka ce zai na ƙwanƙwasa shi. Wannan duk tatsuniya ne. Yanda na gaya maka nan, fiw ka ga mutum kawai ya miƙe standal yana tsaye kamar walƙiya, ka ga mutum a tsaye, haka aka yi Annabi Adamu.
Wato duk wancan an
Maganan ma wannan ƙwanƙwasa duk tatsuniya ne. Kun fayakun, in Allah ya ce kun, ina son abu ya kasance, fayakun, sai kawai ta zamowa. Duk da Allah yake.
Allahu akbar.
To haka Adamu ya zo duniya. To ina ne aka samo wani abu wanda ake ce mai evolution? Kaga kirkira shi aka yi.
Juyin yanayi ko?
To ya canji daga wani mataki zuwa a ta canji.
Canji. Zuwa,
To a ina ne aka kaga ɗan adam ne, turawa ne suka zanna suka kirkira, falsafas, philosophers wanda suke da ilimin ƙwaƙwalwa su ne suka zanna suka yi rubuce-rubuce, because ba su da wani hujja daga Allah, tunda su ba wai sun yarda akwai Allah ba ne. Ai wanda yadda akwai Allah to ya san Allah ne mai halitta. To tunda bai yarda cewa, tunda ya yarda da akwai wani abu da ake cewa evolution, juyawan halitta, to bai yarda akwai Allah ba ke. Amma confirm Adamu kawai yanda ka san walƙiya kawai an gan shi a tsaye.
Kuma kun karantar da mu ai a Ƙur'ani, kamar da kuka karantar da mu yanda aka halicci Isa haka aka halicci Adam, kun fayakun ko?
Kun fayakun.
Eh, kuma haka ne. Kaga ya tabbatar da wancan magana.
Kaga ya tabbatar.
Kaga wancan maganan ƙwanƙwasa wannan, kaga an kore shi yanzu.
Ya kore shi. To saboda haka matarsa Hauwa, history ya nuna cewar Allah ya halicce ta ne daga haƙarƙarin shi na ɓangaren hagu.
Akan makalla ka ce history, tarihi kenan fa.
Tarihi.
Babu aya kenan ko hadisi?
Ai abin da ake cewa a abin nan, Ƙur'ani yana tafiya ne da history.
Na'am. Haka ne.
Kamar yadda Ƙur'ani, addinin musul, annabawa suna tafiya ne tare da law. Duk annabin da ka sani to yana da ilimin law, ya karanci law a kwakwalwan shi. Saboda idan baka da law ba za ka iya debate ba.
Haka ne.
Muhawara ba za ka
Muhawara ba za ka iya ba. Saboda haka duka annaba da ka sani suna da ilimin law a cikin kwakwalwansu. To saboda haka Qur'ani yana tafiya ne da history. Yanzu nan mun yi magana akan Duluka, wannan Fir'auna ta Masar.
Ta Masar,
Mutane sun yi ta tambaya na a hanya, wa a shirya ma akwai Fir'auna mace? To kaga ba za ka iya sani a cikin Qur'ani ba a rubuta Fir'auna mace ba. Kuma Fir'auna da aka rubuta a Qur'ani title ne, title ne. Kamar ka ce Al'asawa. In ka ce Al'asawa, to gidan Alhassan Ɗan Tati kenan, su Aminu Dogo, su wane ne, har su Ɗangote jikoki suka zo suka shiga ta wani ɓangare. In ka ce Al'asawa. To saboda haka in ka ce Kanawa, to duk mutumin da ke zanne a Kano fa ba Kano ne. In ka ce Katsina, duk wanda ke zanne Katsina fa ba Katsina.
To shi wancan kamar na Fir'auna, kamar title Kamar title ne na sarauta shi.
Zazzagawa, eh? Title ne.
Na sarauta.
Na sarauta.
Wanda yake mulkin Masar, Fir'auna kaza.
Fir'auna kaza, amma lokacin da Annabi Musa, Annabi Yusuf ya zo ya karɓi ragaman mulkin Masar, sai aka canza suna daga sunan Fir'auna aka kuma Malik. Domin ana ba da labari wa ƙalin Malik, shugaba, sarki ya ce.
Now, Annabi Musa ya riga Annabi Yusuf zuwa.
A, Annabi Yusuf ya riga shi.
Annabi Yusuf ya riga shi?
Annabi Yusuf ya riga shi.
To haka Ne, daga baya ne kenan aka yi Fir'auna.
Eh, lokaci a'a, dama akwai fir'aunoni.
A'a, kamar da aka ce Malik, ai ka ba da misali.
A'a, daga baya, farko dama fir'aunoni ne. Annabi Yusuf da ya zo, shi kuma wani dalili ya sa ya shiga gidan mulki, har ya mulki, sai aka koma ana title din ana cin Malik, ana cewa mulkiya, gidan mulki. To kuma daga nan da aka juya kuma wani zamani, sai kuma ya sake komawa Fir'auna.
Fir'auna. Na'am.
Yawwa, to saboda haka title ne Fir'auna. Don haka mace ta zo ce mulki, ita ma ta zama fir'auniya. To amma abin da muke so ba shi muke so mu yi magana ba, muna magana akan wayannan ƙaryace-ƙaryace da tatsuniyar Turawan yamma, yammacin duniya da na gabacin duniya suka zanna suka yi ta tunanin wannan abubuwa. Ba wani abu ne, tunani ne na ƙwaƙwalwa suke yi. Ko da muka yi maganar Charles Darwin, wanda shi ne kusan ya farfaganda akan evolution, ba shi ne ya fara magana kan evolution Ya riga shi, amma shi ya ta farfaganda, ya hau jirgin ruwa ya tafi a su America, ina da su wurare da yawa.
An riga shi. Tun lokacin ba su
Shekara wai 5 yana tafiya yana ta bincike da sauransu. Ta ai duk binciken da za ka yi, idan bincike bai yi daidai da tsarin ƙa'ida na ilimi na Allah ba, to ai shirme ne, sunansa shirme kawai. Saboda haka duk abubuwan da muke magana na technology da ake maganan kuɗin nan na lissafi, mutane suke mamaki. Duk fa Allah ya riga ya yi maganar su lokacin da aka halicci annabi, aka ce za a yi khalifa a bayan ƙasa, mala'iku suka kawo uzuri: za ka sa masu zub da jini, masu kashe juna, masu waye-waye. Ya ce ya fi su sanin abin da su ba su sani ba. To amma sai Allah ya jarabi mala'iku, su ma'arda alal mala'ika, sannan Allah ya kawo wani top wani jarabawa, ya gita mala'iku, ya ce su ba shi labarin sunayen wasu abubuwa, wasu items. To ba su sani ba, ba su da ilimi. Qalu la ilma lana, suka ce ba mu da ilimi, illa ma 'allamtana, sai abin da ka sanar da mu. Sai Allah ya ce ma Annabi Adam lokacin ahli ce, to tun da kuke kuna against ɗin Adamu, qala ya Adam anbi'ahu bi asma haula, kai Adamu ba su labarin sunan wayannan abubuwan a ce tun da ba su mala'iku ba su sani. Adamu ya ce kaza kaza ne sunan shi, kaza kaza na kaza sunan shi kaza, kuma an mai da shi kaza zai koma kaza, kaza sunan shi kaza, an juya shi kaza zai koma kaza kaza. To a nan ne aka samu ilimai na technology, science and technology. Daga nan aka same shi.
Wato baban Adamu ya faɗi komai.
Komai. Daga nan aka samu science and technology. To saboda haka maganar wai ka ce wai technology ya fara ne lokaci, duk ƙarya ne.
To amma har fina-finai fa zaka ga suna amma still dai in ka haɗa dutse da dutsen ko abin nan yana kawo wutan.
So amma Zai kawo ta ai iyakan to.
To idan mutum ya saci kuɗi a gwamnati, ba zai ta wasu lissafe-lissafe don ko an je kotu yadda zai ce zai kare kanshi ba ne? Duk sai ya gama lissafin shi. Ka gane?
Na fahimta.
Akwai auditors wanda su sun qualified ne, sun riga sun san komai, duk sun tattatsuniya yake kawai. In an kama magana duk sai ya rusa wani abu. To ai suna yi ne don su kare kansu.
To shine Qur'ani kuma duk ya rusa su.
Duk ya rusa su. Kaga science and technology Adamu ya kawo shi. Da haka duk abin da wanda suke ake maganan wai kuɗin lissafi nan gaba ba za a rinka tirka kuɗi a juba a lissafi, za a rinka komai da komai, suke mamaki ko suna ganin is it possible, wannan abu zai iya yiwuwa? Kaga yake ce musu masu kwakwalan kaji ne. To irin maganan kenan. In Allah ne ya ce za a yi abun nan, duka activities, all activities, duk activities na duniya programming ne, an riga fa an tsara shi.
Wato kamar recorder ne, an riga an danna.
Yawwa.
Ran da yake ƙarshe shi kenan kiyama ta tsaya.
To saboda haka kuma program ɗin da aka yi step grade by grade ne, step by step. In an gama wannan region sai a shiga wannan, in an gama wannan a shiga wannan, in an je then continue har a je ƙarshen kiyama. To saboda haka kaga ashe tun da science and technology Adamu ya kawo shi, to kaga wani ya zo ya ce maka wai lokaci da wai mutane jahilai ne, a cikin kogo suke kwan, duk ƙarya ne. Duka ƙarya ne. Ta ina ne ya aka yi Allah yake magana cewar mutanen da aka yi da dukkan ilimin binciken da Turawa suka yi yanzu da ilimin da suke da shi na science and technology, ya ce ba mu ba ku fa ma balgu ashar ma ba ku kai a ƙirga 10 a cire ɗaya cikin 10, ɗayan ma a pieces ta koma 10, abin da duk ilimin da kuke takama na kere-kere yanzu ba ku kai ɓangaren ɗaya daga cikin goman da aka cire, ɗaya da aka cire cikin 10 aka pieces ɗaya 10, ɗayan goman da aka pieces, duk ilimin da kuke takama ba ku kai wani abin da muka ba su na ilimi ba, su mutanen da suka gabata.
Mu ma ƙauyawa ne kenan.
Ƙauyawa ne, Alhaji, ƙauyawa ne.
Mu muna gani muna da wutar lantarki, muna da jirgin sama, muna kaza, ashe wanda suka gabata gare mu, mu ba kamun kamai ba ne a gurinsu.
Yanzu wata mota aka ƙero cewar irin samfur wanda da zamanin can da can aka yi amfani da ita, ita ba da lantarki take amfani ba.
Ba da fetur take.
Ba da fetur take amfani ba, ba kuma da wani batir take amfani ba. Kawai tana amfani ne da wani energy kawai a sararin samaniya. Mota ce aka yi, an yi yayin ta da can shekaru aru aru. Shi yasa mutanen Rasha suka gano wani ƙarfe, suke cewa ƙarfen nan zai kai about 300 million years ago.
Miliyan 300 Da suka wuce aka yi wannan ƙarfen.
da suka wuce. Aka yi wannan ƙarfe, suka ce ba ƙarfen ba na mutane yanzu ba ne. To ta yaya aka gano su kwamfuta wanda a shekarar dubbai an yi su, yanzu ake ƙoƙarin wai an gano laptop fa shekara dubbai da suka wuce?
Wato Bature yake cewa history repeat itself. Tarihi yana maimaita kanshi, abin da yake faruwa ke.
German su suka fara rocket da ake harbawa ya tafi sama, har suka yi amfani da shi da Second World War, yaƙin duniya da suka yi amfani da shi wajen faɗa. Su suka fara rocket. To amma da aka yi bincike sai aka ga wanda suka fara rocket a Egypt ne, Misira ne.
To ba ma Germany ba.
Ba ma Germany.
Kaga wajen shekara miliyan 4, 4,000 kenan ko 5, eh.
Da suka wuce. Over. To saboda haka handset wannan shekara dubbai an gano ga wata mata tana tafiya da handset tana magana.
Eh, ni ma na ga wannan jaridar. Haka hotonta haka kamar ta riƙe abun nan.
Madalla. To.
Har ana ta mata dariya a wannan lokacin, ana cewa mahaukaciya. Domin tana cewa irin wannan nan gaba za a yi amfani.
To kaga irin similar abun nan. To irin wa'annan abubuwan da suke ta faruwa, sai ka zo ka ce o da mutanen wai suna cikin kogon dutse da tafiya ma haka za a ga suna tafiya. Ai suna son ne, ba su da rigan sawa, fata ne ake sa, waye waye waye.
Ai suna son ne su tabbatar da evolution.
To amma abin da zaka duba yanzu, malam, ko a nan Najeriya akwai fa mutane waɗanda malamai da suke shiga da'awa ta ɓangaren musulmai ko kiristoci, zaka ji sun ce sun samu wa'insu mutane a kan dutse wanda ma ba masu da sutura a jikinsu, ba su ma san Jesus ɗin ba, ba su ma san Muhammad ba, sallallahu alaihi wasallam. To su kuma fa?
A'a, wannan ai kamar misalin a ce ƙauyanci ne na rashin shiga cikin zamani. Yanzu abin da muke cewa, kuɗin da ake cewa na lissafi da za a amfani Da yawa mutane suna ta ganin kamar wani ƙarya ne ko wani abu ne mai yiwuwa da sauransu.
na Pi.
To ai irin shi ne su wa'annan mutanen ba su shiga cikin tafiya da zamani. Shine su zanna a ƙaushe ki zama a ƙauyancinsu.
Ba ruwan.
Amma zamani ka ya riga ta riga ya tafi.
Na fahimta.
Ka gani? Saboda haka babu wani wanda zai baka labari, ba bature ba ko kakan bakan kakan kakan uwar bature ne, ba zai ba duk abin da ya ce ma ƙarya ne, muddin ga abin da Allah ya ce.
A to dama zaka ɗauki na wani ne bayan Allah shi
Ka gani? To saboda haka wannan abubuwa da sauransu, ya kamata mutane su gane ilimi continuity ne. Ba wai in ka bar don ka je ka kai ka je university, ka je ka yi digiri, ka yi master's degree, kai mu ɗauka ma ka zama professor, ba ka zama ka gama ilimi ba ne. Bari in ga baka wani abin da small example. Lokacin da Pantami, na taɓa yin wannan magana, lokacin da Isa Pantami, Professor Isa Pantami, lokacin da yake ma'aikatan abin nan science technology.
Ok, ka ba mu labarin kwanaki.
Yawwa.
Wani yaro ɗan ƙarami ne ma ko?
Yaro ne, ɗan secondary ne, ɗan Katsina ne. An tara doctors da professors aka tara a jami'a. Shi Pantami ya ba su wannan programs, fitar mai wani abu, suka kasa. Aka ce in kana son ka nemi wani yaro ɗan Katsina. Shi yaron shi ya zo fitar masa da wannan program ɗin, shi ya fitar masa da abun ɗin. To aka ce maka ilimi shikenan ya ƙare, ya kai ka abin da ka sani shikenan an gama ilimi?
Wane mutum.
Saboda haka ilimi continuity ne, by the limitation. Har shine a ƙarshe za a ce har ta an ta ilallah, a ce wallahu alam. In kuma bature ne ya gama rubutu kamar yadda muke magana, ya sa full stop.
Sa full
To saboda haka kullum abin da mutum bai sani ba ya nemi ya sani din, ba wai ya gardama ko kuma ya karyata ba.
ce babu Eh, ce ai ba wannan abu ko ba ma zai taɓa yiwuwa
Yau, ko kuma kai shiru, shine da the simple way, ka yi shiru, kar ka ɓata ma kanka lokaci.
Kuma lokaci zaka ga, malam, masu irin wayannan abubuwan, wani fa bai taɓa fita a local government ɗin shi ba, wani bai taɓa fita a state ɗin shi ba, kai wani bai taɓa fita a yankin shi ba, kila ko ɗan arewa ne ɗan kudu, bai ma taɓa fita ma a ƙasar shi ba, ya shiga wata ƙasar iyakaci kawai.
To ya aka yi Annabi Suleiman lokacin da ya ce bayan ya je, ba sai mai tarihin ba, wannan mata Bilkisu, wata basarakiya ce ta Saba, birnin Saba a lokacin lokaci. To lokacin da ya zo suka nuna mai, sun kawo masa wasu dukiya, ya nuna shi abin da Allah ya ba shi ya fi abin da za su ba su. Shi ya ce su ko su zo masa suna masu miƙa waya musulmai ko kuma ya condemn ɗinsu. To ai lokacin da ta zo ya ta iske an gina wani abu kamar daɓe ne.
Eh, to kaga wannan ma, malam, kaga wannan in mutum ya ma sani bai ma kamata ya jayayya ba cewa civilization ɗin da gaskiya, tunda ai yanzu ba ga shine turawa suke ko dama na ce mafi yawanci abubuwan nasu kamar suna karanta Qur'ani ne sai su ƙofa.
A ba kama bane.
To ka duba da yadda aka duba suka yi pool, aka sa glass, ga ta zo ta ɗauka ma aka ce ta ɗan ɗaga. To kaga wannan ma.
To wai Akwai tatsuniyar da ake cewa wai saboda tana ce very beautiful, a duniya ana ganin ba wanda ya kai ta kyau lokacin, ana ganin kamar uwarta aljana ce.
Ka gani? Ana saboda kyan.
Ana tunanin haka shine wai a tatsuniya, amma da wannan bayanin ba mu samu ingancin shi ba, cewar ta ɗaga abun nan zaninta, mayafinta, don su Laraba ne suna sa mayafi har ƙasa, ta ɗaga ta aza ruwa ne.
Sai Annabi Sulaiman ya ce innahu mumarrid, ai daɓe ne kawai aka yi, ki taka kawai. To ba shi ne point ɗin ba. Point ɗin da Annabi Suleiman ya ce, waye zai zo min da gadonta gabanin ta iso lokacin tana musulmi? To kafin ta iso sai waye zai zo min da wani ya ce kafin ka tashi daga fadanka, majalisinka, zan zo. Ya ce ai ba za ka yi sauri ba. Wani ya ce zan zo ma da shi kafin ka kyafta idanunka. Kafin kyafta ido sai ga shi gadon.
A ko kyafta ido ko saƙon ɗaya bai kai ba.
Yawwa, to ba ilimi ne za a yi haka?
Wato wancan ma ya yi amfani da ilimi ne. To amma a nan wasu kuma sai suka ce a'a, ya yi amfani da ismul azim ne, wani addu'a ce.
Kai, menene Ismul azim? Ilimi ne ismul azim.
Haka ne.
Ilimi ne. Saboda haka sai gashi kawai ga gadon, sai ce nakiru la karya wani ɓangare na kafan gadon.
A ɗan canza.
Za mu jaraba ta. Gadon fa a can a kafe a cikin ƙasa yake. Kuma tafiyan wajen kusan tafiya wajen 3,000 da wani abu. Aka karya, da ta iso aka ce haka za arshuk, haka irin gadon ki dama yake? Qalal ka annahu, kaman shi hu shine gadona ne. Kaga an yi beating ɗinta.
Yes. Amma dole ma ƙwaƙwalwar ce ba ta tuyo shi har aka je aka ɗauko gadon aka kawo nan.
Eh.
Dole ga ƙwaƙwalwarta ma ya raya mata.
Ka gani?
Aka je aka ɗauko. To kaga irin tunanin da mutanen mu suke yi kenan yanzu. Kamar misali wannan faɗin da kai magana yanzu.
Eh, to.
Ka gane? Sai mutum ya ga ai is impossible. Shi ko a gurin Allah an riga an gama.
To shine har yanzu technology da ake da shi, saurin bai kai ko kamshin na Annabi Suleiman da aka wannan da ya sa ya je ɗauko gadon ba. Har
Wannan flying carpet na Annabi Suleiman. Da wani abu za mu kwatanta shi a yanzu? Dan akwai wanda ake ganin su ma suna da shi a yanzu, ban san ko ka taɓa Carpet ne wannan ba an ce Allah ya hore min iska ba?
Kamar me?
Sai ya hau iska kawai da shi da fadawan shi, ko iska ta ɗauke su.
Da duk abin da zaka gani kofe ne, an yi shi ai. Duk wani abin da zaka gani kamar turawan nan fa, kai malamin musulunci kana nan kana ta bacci, shi bature duka ilimin da ke cikin Qur'ani ne ya ɗauka, ya yi research, ya shiga lab, ya yi gwajin gwaje abubuwa. Kai ya yi beating ɗinka, kai kana ta bacci baka sani ba. Kai karanta kawai za ka yi ka fasara.
Eh, kawai sai dai mu ce mu mun yi beating ɗin shi da imani.
Ka gani?
Ko? Tunda shi bai imani da abin da
To yawwa, amma ai a nan ana maganar knowledge ne kawai.
Okay, to kuma haka ne, Yes.
Pure knowledge ɗin ake magana. Ka fahimta?
Eh.
To saboda haka duk wasu abubuwa da kaga turawa suke yi fa sun shiga cikin Qur'ani ne, sun yi zurfin, sun zama very deep, sun ko ina kusan sun zurfafa a ciki.
Tunda an ce littafin Allah ne, okay, bari mu gwada mu gani da gaske littafin Allah ne.
Ka gani? Ah, Allah ya ce ar-rijalu qawwamun 'ala nisa. Maza na saman mata. Kada maza su ci saman mata, don haka sai aka ce to namiji kullum shine yake jagora. Sai kuma turawa sun yarda cewar mace na iya jagora. Sai suka shiga lab, suka yi bincike a ƙwaƙwalwar mace, suka yi bincike a ƙwaƙwalwar namiji. Sai suka ga ƙwaƙwalwar namiji akwai extra power kwata a kan Na mace.
na mace.
Sai suka yarda cewar eh, maganan da a Ƙur'ani ya faɗan gaskiya haka ɗin.
Ai, wayannan mutane.
Ka duba, can you imagine America ta ƙi yarda mace ta yi mata shugabanci? Hillary Clinton ta ci zaɓen nan, aka haɗa baki da Rasha suka juyar da zaɓen through computerizing.
Wato sun yi bincike sun tabbatar da mace dai akwai naƙasu a shugabancinta. Tun daga wancan ayan da littafin masu bin addinin musulunci ya tabbatar, kuma suka yi bincike suka ga capacity na ƙwaƙwalwa haka ne.
To, ka taɓa ganin wata annabiya mace? Babu. Maryam uwar Annabi Isa, Allah ya ce mata Siddiqa, tana da mutum mai yawan gaskiya ne. Sai dai a ce tana da wani baiwa, ka fahimta? To amma ba a yi wata annabiya mace, babu wani mai bin addinin musulunci ko abin addinin Almasihu ko ya ce maka ga wata addini annabiya, an yi wata annabiya.
Mace.
Babu wannan tarihi, janun babu shi. Amma me yasa Allah ya zaɓi namiji ya zama annabi? Saboda waɗannan abubuwan da Power da ya zuba a ƙwaƙwalwan shi. Mace tana da tausayi da yawa, don haka in aka sa ta ta shugabanci, inda ya kamata ta yi action ba za ta yi. Wannan shine dalili. Akwai wasu abubuwa, amma that's the point, inda ya kamata ta ɗau mataki ba za ta ɗau, saboda tausayi. Mace na da tausayi.
Tana da rauni.
Kaga tana da rauni a cikinta. To saboda haka muna son Tony Blair, former prime minister na Ingila, ya ce idan wani abu ya rikice masa, ya gane kan kasa gane abubuwa a cikin mulki, sai je ya ɗauko Ƙur'ani tara sat, sai ya samu solution, samu mafita.
Amma duk da bai yi imani da littafin.
Eh?
Ka ji sakare. Duk da bai yi imani da littafin ba, amma dai nan zai je Knowledge ake magana.
Ai knowledge ake magana. Because knowledge is power.
Eh, to ai abin da nake tunani shi ne, tunda an ce wannan littafin daga sama ne. Kuma
Ai ya yarda daga Allah ne. Shi yasa ya rasa a ciki.
Amma akwai wasu abubuwa da bai yarda da su.
Yawwa, amma dai wannan ya yarda daga Allah ne, ya yarda littafin Allah ne, shi yasa ya research ya samu ke samun mafita a ciki. Kuma a Maryam, Annabi Isa, ai an haife shi ne da uwa ba uba. Kuma babu yanda za a yi naturally mace ta aihu namiji bai kwanta da ita ba. To amma ya aka haifi Annabi Isa? Kaga kun fayakun da muke magana ne, kaman halittar Adam kun fayakun ne kawai. To haka ma na Isa. To mutane suna mamaki, a 1957 a Ingila wasu 'yan mata ba su da lafiya suka je asibiti, ƙawayen juna ne. Sai duk likita ya duba su ya ce, "Ai duk kuna ɗauke da ciki." Kuma su masu bin addinin Almasihu, irin waɗanda su ba ruwansu da shashanci da naɗin nan da su ba ya ba su a irin wannan abu.
irin nan su sa hijabi da suna hidima Ma coci ne kawai.
Suka ce, "What? Mu da ba ruwanmu da maza, ka ce kai likita ƙarya kake yi." Aka sake zuwa wurin wani likita, aka yi bincike da ya kai iyakan bincike, aka ce, "Ai duk kuna ɗauke da juna biyu." To ya aka yi ba su taɓa aure ba, ba su kwanta da namiji, ya aka yi suka ɗauki juna biyu? Wannan ilimi ne. Saboda haka sai aka gano cewar a cikin sinadarin jikinsu, according to DNA, sinadarin ƙwayoyin halitta, akwai wasu sinadarai wanda suna iya haɗuwa da juna su ba da wannan abun ciki ya shiga. Da bincike bincike sai aka gane a cikin zomaye ana samu, irin ɓerayen Masar ɗin da zomaye ana samu. Ana samu jikin wasu dabbobi ana samu.
Ba su haɗu da namiji ba amma sai
Amma sai su yi ciki su kuma aihu lafiya lau.
Da su wayannan 'yan matan sun cikin ya bayyana ba sun
Ya bayyana, sun zo sun aihu. 1957 a Ingila aka yi wannan abu. Saboda haka kenan karka in an ce ma abu ilimi ne kawai, in ba za ka iya haƙuri ba ka ja bakin ka kai shi.
Ko kuma ka je ka ta bincike kai.
Ko kuma ka yi bincike. To saboda haka ilimi yana da yawa. Saboda haka Turawan da suka yi ta wannan binciken, wai ɗan asalin ɗan adam wai cikin kogon dutse yake kwana, waye da waye, bai san yadda ake sarrafa abubuwa ba. Duka wannan falsafa ne. You know the falsafa?
Eh, kaman ka ce su ne sufaye ko?
Su ne.
To amma wani Amma akramakallahu, kalman sufaye, masu bin addinin Musulunci fa sun ɗauke su wasu gagaruman malamai ne fa na addini.
Tunani ne na tunani. Malamai ne mana.
To amma kuma gashi according to According to your, no, ai wani ka gaya mishi da ka ce wannan sufi ne fa, to ya danganta shi fa da masoyin annabi ne, mai karatun addini ne, kaza kaza kaza.
Ba addini ba ne.
In ba dai zamu zauna mu sake yin wani program akan
A'a, to su abin da yasa suke ɗaukan haka. Zuwan zamanin Annabi yana raye life. Akwai waɗansu banda zuwa in za a je ɗaukaka addinin Allah ko su jihadi da sauran wasu abubuwa, su aikinsu kenan, ana ce musu ahlus suffa. To wasu suna ɗaukan sunayensu daga nan, duk wanda yake malami, mutumin kirki, mai ilimi, sai a ɗauke shi sufi ne. Amma point na sufi da ake nufi shine abin da ilimi ne na ƙwaƙwalwa Allah ke halitta ya sa mutum. Idan kaman gifta, kaman kyauta ne, baiwa, idan ya haɗu wannan ilimin da aka baka na ƙwaƙwalwa ya haɗu da ilimin da kake karantawa da mu'amala da mutane da na addini da sauran others, sai abin ya zama ya yi Ƙarfi da yawa.
na addini
So saboda haka kada a ɗauki wai in an ce sufaye a ce wai a ɓangaren musulunci, a'a.
Kowane ɓangare akwai sufaye.
Akwai.
Akwai a masu bin addinin Almasihu, akwai a Yahudawa, akwai a Musulmai.
To Nostradamus ai ba ai ba shi ma shi sufi ne.
Eh, shi tun da gaskiya ne. Gashi abubuwa da ya faɗa duk sun faru, bayan ba shi ma suna ta faruwa.
To kaga Nostradamus ai ba Yahudi ne. To saboda haka wannan duk ba wani abun mamaki ba ne. Muna so dai mutane su gane cewar rubuce-rubucen da Turawa suke yi akwai ƙarerai da yawa a ciki da suke sawa.
Karamakallahu, za mu tsaya a wannan lokaci. Ina fata masu kallon mu mun fa'idantu ƙwarai da gaske. Shawarar da zan bamu shine mu yawaita bincike da kanmu. Idan kana bincike, ilimi ne ke daɗa ainihin shigowa. Shi yasa farko aka fara karantar da manzon mu cewa iƙra, kamar da malamai suka karantar da mu cewa ka yi karatu. Mahimmancin karatu ba har ka mutu ba za ka san iyakacin fa'idan mahimmancin karatu ba. Saboda haka duk abin da kuka gani, kamar yadda Malam Yusuf Albani ya gaya mana cewa maimai ne na dama ya fi namu.
Yanzu ina so, afuwan.
Na'am.
Idan aka ce mutum Annabi Adamu da muke magana baki ne, sai ta mamaki kenan.
Eh, mafi yawancin rinjayen mutane sun tabbatar cewa baki ne.
To Idan kuma ka ce Annabi Isa baki ne, sai su ta mamaki kenan.
Eh, ban taɓa jin na annabi.
Baki ne Annabi Isa. Kwanan nan, kwanakin bayan nan, wannan Putin, shugaban Rasha, ya je ɗauko, mu muna da dama, muna da information a kai, ya je ya ɗauko asalin tarihin, asalin history na Annabi Isa, ya ɗauko kakaɓe, ya ɗauko akwati, ya nuna wa duniya cewa Annabi Isa fa baki ne. Ka gani? Sinadarin melanin ne da ya wannan, ko da yake magana ne wanda yake long story. Wataƙila nan gaba ma sake.
To shikenan. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba domin jin wani sabon shiri. Assalamu alaikum.
Abin ado na ado ne, abin biki na biki ne, dan kai ake hula har kunne ya samu, abin nema ya samu. To ina masu son ado da hula, ado irin na kece raini na ba mahasada haushi, to ga dama ta samu. Ga irin hulunan da kuke nema irin na Maiduguri da Yar Bama. Kai ka san ko hula irin ta Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Ai da su ake dandasa ado na fita kunya na biki ko sallah, a fito fes ana taku kamar wani dan saurayin dawi. Madalla, a yanzu irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salanga TV 5 Community. Madalla, hikima ɗinkin kwalba, an yi amfani da ƙololuwar hikima aka baje basira wajen samar da irin waɗannan huluna. Shi yasa jama'a ke rububin su. Irin hulunan sun dace da ado irin na zamani, hula ce da ke iya ɗaukar kowane irin kaya. Wata ƴar ɗagwas hular tana ɗaukar ido ko daga nesa aka hango ka, ba ta koɗewa. An yi ta da zare mafi inganci, an yi ta da aiki mai kyau, kaloli masu ban sha'awa. Habawa, kaga irin waɗannan hulunan na Maiduguri da Yar Bama ƙarshe ne. Da zarar ka sa hula za ta ƙara maka ado na cikar kamala, martaba, daraja gami da muhibba. Jerin sunayen hulunan, ga dai wata hular da ake kira da suna Buwa, ga Gezina Emana, ga wata kuma mai suna Kindai, ga Zanga-Zanga, ga Flyover Tirkashi, ga kuma wata hular da ake kira da suna My Love. Burge masoyiyarka da hula My Love. Kaga irin wannan hular da ake kira da suna My Love, ai da ka daddasa ado da ita, aha, mata kiɗimewa suke, rudewa suke, su fada a kogin soyayya. Sai dai masoyiyarka ta kalle ka tana faɗin "My love, I love you", wujiga wujiga. Duk irin wannan hulunan za ku iya samun sa a ƙarƙashin jagorancin Salinga TV 5 Community akan farashin ragargazar rahusa. Cikin sauƙi a tuntuɓi Ajiya Maryam ko a kira lambar waya 09035554772.